Ina ba wanda sai canja shi. Kuma dama Allah ya alƙawarin zai kiyaye littafin shi, sai ya sauƙaƙe wasu mutane suka wannan. Duk duniya ba littafin da zaka buɗe wanda ba Qur'ani ba ka ga an kawo ma Suratul Baqara kamila, sai da Qur'ani. Kenan kaga haddace shi ake. In kana ganin cewa ka ƙona Qur'ani, mutane dubu sun haddace, bal ma wani ya rubuta da hannun shi zai rubuta. To yake cewa lana naqalul qur'ana azban wa salsala, sun rawaito mana wannan Qur'anin tatacce, babu kokonto a cikin shi, kuma dama mutawatir. Kun ga a da lokacin da Qur'ani yake sauka, lokacin sahabbai, bayan Uthman Allah ya ƙara mai yadda yayi jam'in Qur'an, ya rarraba masahif ɗin da aka rubuta. Wasu ka ce guda huɗu, wasu ka ce guda bakwai, wasu ka ce, amma magana mafi inganci shida ne. Ɗaya an tura shi Makka, mushaful makkiyin. Ɗaya an Madina, shine na gama garin mutane. Ɗaya Uthman ya ajiye nashi na karan kanshi, personal Qur'an ɗin shi, nashi ne khas. Ɗaya an tura shi Basra, ɗaya an tura shi Kufa, ɗaya an tura shi Sham. Wayannan su ne Qur'anan da aka rubuta. Sun kai shida ko?
Na'am.
Kun ga Makka, Madina guda biyu, uku ko? Sai Basra, sai Kufa, sai Sham.
Sai na shi Uthman.
Shi ne muka ce Madina guda biyu kenan ko? Shida kenan.
Na'am.
Wayannan su ne Qur'anin da aka rubuta, kuma an rubuta su ne babu ɗigo a ciki. Ba ɗigo, ba wasali, ba hamza, ba wani haka akai. Me yasa aka rubuta su da yawa? An rubuta su ne saboda akwai ƙira'o'in da la tahtamil, sai dai a rubuta ta a wani Qur'ani daban. Misali, kun ga zan yi amfani da allo ne ina ganin. Misali, kun ga ƙira'ar wannan fata bayyanu. Kaga in baka yi ɗigo ba, fata bayyanu, fata sabbatu, duk abu ɗaya ne. Ko akwai bambanci? Babu bambanci. Ɗan rubuta mana fata bayyanu. Ko rubuta ne, bar kawo magani? Ka Allah magani? Yawwa. Kun ga wannan ƙira'ar yanzu. Idan ka, yawwa. Kun ga fata bayyanu. Fata bayyanu da fata sabbatu.
Da sauran ɗigo guda.
Akwai wani ƙalam ɗin? Kawo wani ƙalam. A bashi shi, ai mu ne. Yau sai fata sabbatu. Akwai bambanci gun rubutu? To in ya zama irin wannan sai a batta a haka wannan kalam. Kun ga in za ka fata bayyanu haka suka yi shi. Fata bayyanu. Kun ga ai fata bayyanu ba mu sa ya'un ba ko?
Na'am.
Ya'un anan fata bayyanu. Fata sabbatu sai ka yi ta a haka. Fata sabba fata sabbatu. Kun ga in ka share ɗigon akwai bambanci a kalmar?
A'a.
Ba bambanci ko? To a haka suka yi rubuta shi. Za ga ƙwar mushaf ne guda ɗaya amma ya tamilu alqira'at. An gane wannan? Amma akwai wanda la yahtamil, dole sai dai ka rubuta guda biyu. Wa zai kawo misali? Misalin wannan ayar ga uku, ba mu tsaya a Fatiha, Malik yawmiddin. Kun ga ai ƙira'a biyu ce ko? Akwai Malik, akwai Malik. Malik. To ya zaka rubuta wannan? Ɗayan biyu ne. Ko ka rubuta wannan ko ka rubuta wannan. In ka sa wa hashiya a ƙasa, kai footnote, wani zai tsammanin kuskure ne ka gyara. Ko Qur'ani ba a da wannan ne, masabai ba sa komai a Qur'ani ba, kawai aka bar shi kawai Qur'ani ne kadai, ba a rubutu a Qur'ani kawai. Daga baya aka ɗan ɗiga sa mutane juz'i ko hizbi bayan an aminta da wannan abin da ake tsammanin zai iya faruwa daga baya. To haka suka yi shi. Wannan dalilin yasa sai aka Qur'anan da yawa. Kar wani ya ce to amma ƙira'o'in a ina ka samu su, yan Qur'anan kuma ga su guda shida ne, ko sun ce huɗu ne ma. Kenan akwai ƙira'o'in da yanzu irin wa'annan kalmar tahtamil fata bayyanu fata tabbatu duk za ta ɗauka. To irin wannan sai a bar shi kawai da guda ɗaya, tun dama ba ɗigo aka rubuta. To bayan Usman Allah ya ƙara mai yadda ya rubuta wannan Qur'anin, sai aka wannan ɗin shi, sai aka kowane Qur'ani sai a haɗa da malamin da zai je ya koyar da shi. Kaga idan ya tafi in zai karanta muku fata bayyanu ne, malam dai zai faɗa muku. Wanda yake fata tabbatu malam zai faɗa ma. An gane wannan?
To kuma kenan a nan za ka ƙara fahimtar Qur'ani sai da malami ake koyan shi. Sai da me? Sai da malami. Shi yasa malamin farko wane ne? Allah. Ya koyar da wa Jibril, Jibril ya koyar da wa manzon Allah, manzon Allah ya koyar da wa. Shi yasa Allah yake cewa innaka latulqal qur'ana. Latulqa, zaka menene za a koya ma, zaka karɓi Qur'an daga gurin wa? Min ladun hakimin alim. To kuma kenan dole sai an ji Qur'ani, sai an koye shi. Da wannan ne ganganci da mutane suke, kawai mutum zai ɗauki littafi na ƙira'at kawai ya je ya fara wai yana koyon ƙira'at da kanshi. Wannan wasa ne da Allah subhanahu wataala. Mutum yi tsoron Allah akan littafin Allah subhanahu wata'ala, kuma yana daga cikin girmama Allah ka girmama magana Allah subhanahu wata'ala. To haka aka rawaito wannan Qur'anin. Usman ya tura da malamai, da duk kowane mushaf zai tura da malamin da zai koyar da wannan Qur'anin. In ya je garin sai ya ga malamin da aka turo ga Qur'anin, sai ya koya musu gwargwadon abin da ya sani na wannan ƙira'a. Haka ƙira'o'in suka zo mana. Zai zama da cewa ya koyar da su, dama an san shi dama, amma Usman ya taƙaita mutane akan wasu ƙira'o'i wanda za su kawar da saɓani da aka samu a lokacin yaƙin Armenia, saboda wannan zai ce ƙira'a ta tafi taka inganci, wannan ita ta fi inganci. To a haka aka yi tafiya har zuwa lokaci mai tsawo, kowane yanki suna karatu da wannan ƙira'ar da ta shahara a gunsu. ‘Yan Makka suna nasu, ‘yan Madina suna da guda biyu, suna da Abu Ja'far, suna da Nafi. Shi na Abu Ja'far suna cewa shi ne al-madani al-khas. Idan ka tafi ilmul adad, wato ilimin sanin ayoyin Alqur'ani, suna cewa al-madani al-awwal shine Nafi, Abu Ja'far, al-madani al-akhir shine Nafi. Wa'annan sai aka rarraba wannan abin ya kasance kowannensu akwai adadin da yake komawa gare su. Kuma yadda aka samo ilmin ar-rasm, kada mu shiga wani ilimi daban, wannan Qur'anin ake dubawa aka rubuta, sai a ce ma an rubuta alifin akan wannan harafin, ba a rubuta shi haka akai. An gane? Wannan wani abu ne mai faɗi, ba shi muke yanzu ba. To amma dai wannan Qur'anin a haka aka rawaito mana shi da riwaya, wannan ya karɓa abun wane, wannan ya karɓa wane, har ya zo gare mu. Kenan Qur'ani dole sai an karɓe shi, ka ji abun wane, shi ma ya ji abun wane, har zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa daga cikin wannan malaman da cewa saboda iliminsu da suke da shi na Qur'ani da falala da suke da shi da amfanan da al'umma suka yi su, kaman watanni suke a sama. Kaga wata yana haska ko ina, ko ya haska ko ina, yana haska ko ina. Yake cewa sama al'ula sun ɗaukaka cikin al'umma saboda ambatansu da ake yi, zuhran wa kummala, sun zama kaman wato taurari da suke haska kaman zuhra. Zahar ita ce tauraruwar da tafi kowace haske ko? To suke ce ma zahara. Kuma sun cika, sun cike wannan gurbi na ilimi da suka koyar da al'umma. Su wa'annan taurari laha shuhubun, suna da wasu shuhub. An aka ce shuhub, jam'u Shihab ko? Shine Najm ko? Illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu Shihab shine jam'u shuhub.
Shihab.
Menene jam'u? Shine shuhub ko? Shine wato tauraro za a fasara shi da wasu kenan ko? Shine wato sun zama na cewa akwai wa'annan taurari, ko a ce wa'annan watanni. Ya siffanta malaman da taurari, da watanni kai. Sai kuma ya nuna cewa akwai taurarin da suka karɓo da gun wannan watanni, su ne ruwatuhum kenan. Shi ne ke cewa wa'annan ƙurra'u sab'a ɗin sun cika, sun hasken su ya zama na kaman watanni, watan da ya cika ya kai 15 ga wata, hasken shi ya cika ya kai ƙololuwa. A haka ne taurari, su ne annajim kenan, Shihab, suka karɓo daga cikin wannan hasken suka rarraba ma al'umma. Yake cewa laha shubun anha stanarat, wayannan watannin suna da haske wanda suka watsa ma watanni, suka watsa ma taurari. Wayannan watanni suna da hasken da suka watsa ma taurari. Istanarat tanawwarat, sai ta haskaka duniya.